الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka, 3 ga watan Sha'aban, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda shine daidai da 2 ga watan 2 shekara 2025 miladiya. Wadda muna wannan zama ne ba don komi ba sai don tsokaci a taƙaice game da abin da yake faruwa tsakanin iyalan Malam Albani Zaria, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙansa ya masa rahama, da kuma ɗalibansa. Babu ko shakka, babu wani mutum guda ɗaya wanda yake son Malam Auwal Albani Zaria da zai ji daɗin wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin iyalansa da kuma ɗalibansa. Wadda tun a kwanakin baya na ta ganin batutuwa na ɗansa Abdulhalim da yake yi na saɓanin da ke tsakaninsu da su ɗaliban malam. Daga baya aka zo aka ɗora batu cewa akwai ‘yarsa wadda aka damfare ta kuɗi da ya kai kusan miliyan 10, wadda a lokacin ana batun cewa za a ma gurfanar da ita gaban kotu. Wannan maganganu sun yi ta yawo har aka ta ɗorawa a social media da cewa ‘yan uwa su taimaka mata. Wallahi tun a lokacin na yi tunani na mu ce wani abu akan wannan matsala ɗin. Amma mun tsaya mun zura ido muna sauraron waɗanda suke magabata a kanmu, waɗanda suke malamai a kanmu, waɗanda suke da shekaru, waɗanda suke makusanta a kan shi Malam Auwal Albani Zaria, mu ji menene za su ce akan wannan batu. Amma abin mamaki, har zuwa wannan lokaci ba mu ji wani magana daga wajen wasu wanda ya kamata a ce an ji batu daga gare su ba. Har aka iso wani mataki wanda shi ya fi komi zafi a cikin ran mutane. A ce yau ita uwar gidan malam ita ce za a zo a yi hira da ita, a fito da ita gaban duniya, tana bayani akan abun da babban ɗanta ya faɗa. Har a kawo matakin da za a nemi cewa ta ɗage niƙabinta don duniya ta gamsu cewa da uwar gidan ne nashi ake magana, ba magana ake da wata daban ba. Kowa ji abubuwan da ta faɗa, wallahi babu wani wanda wannan abun ba zai ɓata mishi rai ba, babu wani wanda wannan abin ba zai masa zafi a rai ba. Ina waɗanda suke magabatanmu suke, har aka bari, har aka yi sakaci wannan al'amari ya zo wannan mataki? Wanda a cikin sakacin da aka yi har abun ya iso wannan mataki, akwai nau'i wallahi na cin amanan shi Malam Auwal Albani Zaria, ba daga ɗalibansa kawai ba, ba daga su iyalan nashi kawai ba, wallahi da dukkan waɗanda suka san wannan al'amari ya kamata a ce tun a tsawon lokaci sun yi ruwa a ciki, sun yi tsaki a ciki, amma aka sake matsalar. Bawan Allah da ya ba da rayuwarsa, ya ba da dukiyarsa saboda addininsa da al'ummarsa, yau ga da irin abin da al'umma suke saka masa da shi. Yau a ce iyalansa da ɗalibansa ake cewa za a je kotu. Akan menene? Ba ina magana ne akan suwa suke da gaskiya ba. Iyalansa ne masu gaskiya, ɗalibansa ne suke da gaskiya, wallahi ba akan wannan nake magana ba. Magana nake akan yadda aka ƙyale batun an jima ana kallon wannan matsala a social media.
In da a tattauna akan waɗansu matsaloli da ba su kai wannan ba, in za a shiga cikin wasu matsaloli don a samu mafita akan abin da ba su kai wannan ba, ya za a ƙyale matsalan da yake da alaƙa kai tsaye da mutuncin shi Malam Auwal Albani? A ƙyale matsalan nan ba sati ɗaya ba, ba sati biyu ba ake wannan maganar. Har yau gashi ya iso wani gaɓa da kowa yana nuna baƙin cikinsa da alhininsa akan wannan matsalar. Har waɗansu daga cikin 'yan Shi'a suna hujja da wannan abun cewa haka aka yi sahabban Annabi na kusa da shi Abubakar da Umar da Uthmanu, haka suka ci amanan Annabi yadda ɗaliban Malam Auwal Albani Zaria suka ci amanarsa. Ina maganan gaskiya a wannan magana? Ina magana na adalci a wannan magana da 'yan Shi'a suke yi? Amma ƙofa suka samu, kuma wallahi dama aka ba su. Waɗannan dalilai biyu yasa na fito nake wannan magana. Na farko, sakacin da aka yi har abun ya iso wannan matakin. Abu na biyu, kowa ya sani akwai waɗanda an jira a ji sun shiga cikin wannan batu, an jira a ji saƙonsu a cikin wannan batu, amma har zuwa yanzu ba wanda ya yi magana. Me yasa na ce ba wanda ya yi magana? A je a yi maganan da iyalansa a sirrance, a je a zauna da ɗalibansa a sirrance, wannan ba zai wadatar ba. Dalili shine duk abin da ake yanzu a midiya ne ya shigo midiya. Inda wannan zama ne da ake a sirrance, ba wanda zai ji, ba wanda zai gani. Amma abin da ya riga ya shigo duniya, abun da aka riga aka yaɗa shi ba a ƙasan nan ba, ba wajen ƙasan nan kawai ba, menene amfanin a ce za a je a yi magana a sirrance? Ko da an yi magana a sirrance, akwai buƙatar a samu wanda yake wakilta ya fito ya gaya ma duniya me ake ciki. Shi yasa na ce har yanzu babu wanda aka ji maganansa daga cikin waɗanda muka yi tsammanin za su ce wani abu akan wannan matsala. Mu ne maganar da muke shine a ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan al'amari. Kamar yadda na faɗa, ba magana muke yi akan waye da gaskiya ko waye bai da gaskiya ba. Magana muke akan sakacin da aka yi har wannan mas'ala ta iso wannan mataki. Har aka kawo gaɓar da ake cewa shi Malam Auwal Albani ya cutar da iyalansa, mahaifinsu ne ya cuce su, ya mutu bai bar musu komai ba. Bawan Allah da ya ƙare rayuwarsa domin ya yi hidima ma addini, domin ya yi hidima ma al'umma, yau ga da abin da al'ummar da ya rayu saboda su suke saka masa da shi. Babu ko shakka, Malam Auwal, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa ba tare da jinya ba. Mutuwa ta zo masa bagtatan. Bai samu dama da ya ƙarasa abin da yake so ya ƙarasa ba, hukunci ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Mafi girman abin da ya mallaka, mafi girman abin da yake da shi, shine wannan makaranta da yau ake ta cece-kuce a kanta. Wanda in mun duba manufa na musulunci akan abin da ya shafi waƙafi, Sa'ad ibn Abi Waqqas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin mutum 10 da aka yi musu albishirin aljanna. Lokacin da aka je garin Makka, lokacin hajjin bankwana, ya haɗu da jinyar da ba wanda ya tsammanin cewa zai tashi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga zai gaishe shi, ya ce, "Ya Rasulallah, ka ga yadda ciwo ya yi mun tsanani, kuma ba ni da wani wanda zai ci gado na daga cikin ‘ya'yana sai ‘yata guda, kuma ina da dukiya mai tarin yawa. Kana ga zan iya yin wasiya da kashi biyu cikin ukun dukiya na?" Annabi ya ce masa, "A'a." "Zan iya wasiya da kashi ɗaya, zan iya wasiya da rabin dukiya na?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "A'a." Ya ce ma Annabi, "Zan iya raba dukiya na uku na ba da ɗaya?" Annabi ya ce masa, "Athuluthu wa thuluthu kathir." Annabi ya ce ɗaya cikin uku ma yana da yawa. Annabi ya ce ka ƙyale ‘ya'yanka cikin wadata, ka ƙyale ‘ya'yanka cikin arziki, ya fi ka bar su a bayanka Suna bin mutane da tafukan hannunsu suna neman taimako fi sabilillah. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa'abinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan yasa Abdullahi dan Abbas ya ce ni na so da mutane wajen yin wasiya da wani ɓangare na dukiyarsu sun sauko daga thuluthi su je rubu'i, ya zamo abin da mutum zai yi wasiya da shi cikin dukiyarsa bai fi ɗaya a cikin huɗu ba. Wanda mafi yawancin malamai suke cewa inda mutane za su tsaya akan abun da Sayyidina Abubakar ya tsaya a kai, da shi ne ya fi. Sayyidina Abubakar ya yi wasiya da ɗaya cikin kashi biyar na dukiyarsa, ya ce arda ma radiya Allahu li nafsihi, ni na yadda da abin da Allah ya yadda da shi wa kansa, shine khumusi, ɗaya cikin biyar. Wannan dukkan malamai suna da wannan fahimta cewa baya halatta mutum ya yi wasiya da ɗaya bisa wato da rabin dukiyarsa ko da kashi biyu cikin ukun dukiyarsa, saboda maganar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi. Amma malam Allah ya karɓi rayuwarsa ba tare da ya bar wani gagarumin abu wa iyalansa wanda ya kai ko da kimar wannan makaranta ba. Son addini da son hidimta ma addini, son al'umma da son hidimta ma al'umma ya sa malam ya bar wannan makaranta waƙafi fi sabilillah. Allah ne kaɗai ya san abin da yake ransa na shiri da tanadi wa iyalansa. Amma yau ga abin da ya biyo baya. Abu ne da ya kamata a ce akwai tunani a kansa. Waɗannan iyalai da malam ya rasu ba tare da ya bar musu wani gagarumin abin da zai tallafa ma rayuwarsu ba, menene abin da ya kamata a yi? Ana iya fitar musu da percentage na wani abu a makaranta domin taimaka musu da agaza musu. Wallahi ina tsammanin cewa inda ana yin wani abun da ya kamata, da wannan matsala bai iso wannan mataki ɗin ba. Malam ya rasu, Allah maɗaukakin sarki ya masa gafara, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Amma menene ya bari ma iyalansa wanda zai zamo musu abin da za su dogara da shi, wanda zai wadata su daga neman taimako a hannun mutane? Mutuwa ya zo masa bagtatan. Me ya kamata a ce za a yi? Mu dubi maƙasidu shari'a, manufan addinin musulunci. Yau ga halin da iyalansa suke ciki, suna magana su ba da gida kaza akan wani kuɗi. Wannan abin bai mana daɗi ba, kuma babu wani mutum da yake son malam, yake son iyalansa da ɗalibansa da ya ji daɗin wannan al'amari. Jarabawa ne da ya riga ya faru, ƙaddara ne da Allah maɗaukakin sarki ya riga ya hukunta, amma muna fatan manyanmu, iyayenmu, malamanmu za su shigo cikin wannan al'amari domin a samu matsaya a kansa. Kuma duk matsayin da aka samu, al'umma suna da buƙatar a fito a yi musu bayani. Da yawa za ka ga mutane suna cewa wannan shawarwari ba a media ya kamata a dinga faɗansa ba. Abin da ya riga ya fito duniya, abin da kowa ya ji, musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yau yana jin abubuwan da suke faruwa da malamin addini akan iyalansa da ɗalibansa, har abin ya iso ana ƙoƙarin a ɗora masa alhaki ya mutu, ana ƙoƙarin a nuna cewa ya cutar da iyalansa. Wannan abu wajibi ne, ba kamata ba ne. Wajibi ne wanda ya kamata su fito su yi magana akan wannan matsala su fito, kada maganan nan ya ci gaba da tafiya a wannan yanayi. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ganar da malumanmu, ya ganar da ƴan uwanmu, domin a ɗauki darasi a wannan abin da ya faru, gudun kada ya sake maimaituwa gaba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Yana nufin cewa mumini yana da basira, mumini yana da hangen nesa. In matsala ta faru da wani, yana ƙoƙarin ya nisanta kansa da bin wannan hanya ɗin. Abdullahi ɗan Mas'ud yana ce as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi. Mutum wanda yake rabautacce, mutum mai nasara shine wanda yake ɗaukan darasi da abin da yake faruwa da wani. Mu a ƙasar nan mun sani duka wanda ya rayu domin addini da al'umma, bayan mutuwarsa watsi ake da iyalansa, fatali ake da iyalansa, Ko oho ake da iyalansa. Ba mu da wani takamaiman tsari na hidimta ma iyalan wanda ya rasu, bibiyan al'amarin 'ya'yansa, wani hali matansa suke ciki. Sau nawa muka samu labari mutumin da ya rayu akan sunna, ya mutu akan sunna, bayan mutuwarsa an samu wani ɗan bid'a ya auri matarsa, amanan 'ya'yansa sun koma hannunsa. Waɗannan abubuwa ne da yawa da muna jin su, waɗannan abubuwa ne da yawa wanda suna faruwa. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mun ci gaba, mun yi ƙarfi wadda za mu dinga tallafa ma waɗanda suke hidimta ma addini, ko a ɗaiɗaikunmu ko a ƙungiyance. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu irin wannan dama. Amma yau duk wanda ya mutu, in ka bibiyi al'amuran iyalansa, sai ka samu abun tausayi ne. Ba a san 'ya'yansa ba, iyalansa ba a san su ba. Wannan abin bai mana daɗi ba. Wannan su ne manufa da suka saka na fito a daidai wannan lokaci na yi wannan bayani. Allah muke roƙonsa gafara da yafiya cikin abin da muka faɗe shi na kuskure. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya taƙaita wannan fitina a iya haka. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya haifar da fahimta da sasanci tsakanin iyalan malam da kuma su ɗaliban malam. Amma muna cewa da duka ɓangarori biyu a ji tsoron Allah. Wattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, duk wannan abu da yake tsakaninku ku daidaita. Allah Maɗaukakin Sarki shi wanda ya wasiya da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki shi umarni da wannan. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah muke roƙonsa gafara, Allah muke roƙonsa afuwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.